وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا، إن الله يعلم ما تفعلون. A jiya dai mun yi bayani akan ayar da take duk cikin Alkur'ani babu aya guda ɗaya wanda Allah ya saukar wacce take wa'azantar da bayi. A cikin aya ɗaya take gaya ma bawa abin da duk ya dace da shi da kuma abin da bai dace da shi ba, kamar wannan aya wanda yake a cikin bayananmu mun faɗa mana cewa saboda kasancewan wa'azin da ke cikin wannan aya ya zamto kowane limami in zai yi hudubar masallaci, bayan ya gama huduba, to a ƙarshen wannan huduba nasa sai ya kawo wannan aya, saboda aya ce wacce take cike da wa'azi da gargaɗi. Duk cikin Alkur'ani Allah ya gaya mana cewa babu ayan da Allah ya saukar da ita wacce take kunshe da wa'azantarwa, take kunshe da gargaɗi ma ɗan adam, wanda yake da mutum zai riƙe wannan ayan kawai da abin da ta faɗakar ya ishe shi rayuwa. Domin an gaya maka abin da za ka yi wanda zai amfane ka, an gaya maka abin da za ka guje shi, sannan kuma a ƙarshe aka gaya maka duk abin da ka yi ɗin ga makomansa. Allah ya taimake mu. To a cikin wa'azin da Allah yake ci gaba da gaya mana, wacce take wancan aya ta gaya mana a ƙarshe cewa ya'izukum la'allakum tadhakkaruna. Ku sani duk abin da Allah ya faɗa cikin wannan aya ya faɗe shi ne saboda ya zamto wa'azi a tattare da ku, kuma shi wa'azi yana amfana mai hankali ne. To a ci gaba da wa'azin da Ubangiji ke gaya mana cikin wannan sura ko kuma cikin wannan suri shine wa aufu bi ahdillahi. Allah ya ce a ci gaba da wa'azin, ina wa'azantar ku da ku riƙe alƙawari. Duk sanda ku ya zamto kun yi alƙawari tsakaninku da Allah, to ya zamto kun cika wannan alƙawari. Haka zalika in ka yi alƙawari tsakaninka da mutum ɗan uwanka musulmi, ya zamto ka cika shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ba ma musulmi mai sallah ba, idan ya zamto kai musulmi ne sannan kuma ka yi alƙawari da wanda yake ba musulmi ba, to lallai wajibinka ne ya zamto cika wannan alƙawari. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum. Allah ya ce idan kuka ɗauki alƙawari, lallai ku cika shi bayan kun ɗauka shi, bayan kun ɗauki wannan alƙawari, ma'ana ku cika wannan alƙawari, kada ya zamto kun yi wasa da wannan alƙawari. Wala tanqusul aymana ba'da tawkidiha. Allah ya ce kar ku tsinka wannan alƙawari. Ku sani cewa idan har kun ɗauki wannan alƙawari, kun yi alƙawari za ku yi wani abu, to kar ya zamto daga baya kun zo kun tsinka wannan alƙawari, matukan alƙawarin ba sabon Allah ba ne. Duk abin da ya zamto cewa ka yi alƙawari a kai, idan har kana so ka zama cikakken mutum yadda ayan nan gaba zai mana bayani, ya kamata ka cika wannan alƙawari a daidai lokacin da ka ɗauke shi. Wala tanqusul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullahu alaykum kafila. Allah ya ce ku sani, hakika sanda kuka ɗauki wannan alƙawari tsakaninku, ba kowa ne alkafil a tsakaninku ba, ma'ana ba kowa ne alwakilu a tsakaninku akan wannan alƙawari ba face Allah. Allah yana nan yana bibiyan ku cewa shine shaida akan cika wannan alƙawarin a tsakaninku. Idan ka cika, Allah shine shaidanka. Idan ɗan uwanka ma ya cika a kanka, Allah shine shaida. Idan har a kayi alƙawarin tsakaninka da Allah ne ma, idan ka cika, Allah ya sani kuma ya shaida. Idan ma baka cika ba, Allah ya sani ya shaida. Ka sani dai hakika Ubangiji shi yake tsaye akan wannan alƙawarin naku da kuka ɗauka. Inna Allah ya'lamu ma taf'alun, kuma da sannu Allah ya ce zan ba ku labari akan abin da ya zamto kuna aikatawa. Ma'ana ka yi alƙawarin, ka cika alƙawarinka, ranar tashin alƙiyama Allah zai gaya maka cewa ka yi alƙawari lokaci kaza, ka cika shi. Idan ma ka yi alƙawarin, ya zamto cewa ka watsar da alƙawarin, ka take shi, ka yanke wannan alƙawari da kai alƙawarin za ka yi, lallai Allah ya sani, kuma ranar tashin alƙiyama zai baka labari akan wannan abu. Saboda haka ina jan hankalin mu ƴan uwa, hakika kamar yadda muka faɗa mana jiya, abinda muka rasa a rayuwarmu shine gaskiya da tausayi. Mun rasa wannan, musamman ayan da ta yi mana wa'azi jiya. To cikon abin da muka rasa kuma har yanzu a cikin rayuwarmu shine cika alƙawari.
Za ka yi alkawari da mutum lokaci kaza, misali lokaci kaza za mu yi kaza, to sai ya zamto a kan lokacin nan sai dai ya ƙara, ba wai ya rage ya zo yana jira ba lokacin ya cika a cika wannan alkawari ba. Misali, mutum ne ya shirya wani ko walima ko wata taro, ya rubuta katin shi ce ƙarfe 4 ko ƙarfe 3. To kai kana can, kai ne mai wa'azi, ka bar duk abin da za ka yi kana jira zuwa ɗauke ka tun ƙarfe 3 nan. Ka ajiye komai naka cewa za a zo a ɗauke ka ƙarfe 3 za ka je wa'azi. To sai ba a zo ba, tafiya yana nan, tafiya nan har ƙarfe 5 baka san halin da kake ciki ba. Kai baka yi abin da yake gabanka ba, kai an barka a cikin wani tunani cewa za a yi waliman nan ko ba za a yi ba, bayan akwai abubuwanka da dama saboda kana so ka cika alkawari. Akwai abubuwanka da dama waɗanda ka bari baka aikata su ba, saboda kar a zo daidai lokacin da kake aikata wannan abun kuma ya zamto baka cika alkawari ba. Saboda haka yana da kyau ko tsakaninmu da ƴaƴayenmu da muka haifa ne, idan ka riga ka gaya ma yaro cewa lokaci kaza in ka yi kaza zan maka kaza, to ka tabbatar ka cika shi. Idan ba haka ba, in baka cika shi ba, daga wannan lokacin ma ka fara samun ma yaronka gurɓacewar rayuwa, saboda kai da ka haife shi ma baka cika masa ba, to ka koya mishi rashin cika alkawari wanda yake zai tashi akan wannan abu. Da alkawari abun cikawa ne, ai da mama na ta cika min alkawari na lokacin da tace za ta yi min kaza. To saboda haka abu mafi sauƙi shine idan mun san abu ba zai faru ba, to tun farko kar mu ɗauki alkawari, mu dai ba da yaƙini ko kuma mu ba da ƙila wa ƙara cewa kazan nan zai faru lokaci kaza ko ba zai faru ba. Amma idan kai alkawari, shi alkawari wani babban al'amari ne tsakanin bawa da Allah. Ko da mutum da mutum ne suka ɗauki alkawari, to Allah fa yana tsaye akan wannan al'amari, ba zai bar wannan abun ba sai an cika shi. Idan kuma ba cika ba, to lallai makoman ba ta da kyau a wurin Allah, saboda kayi alkawari ka saba. Waɗannan ayoyi su za su ci gaba da yi mana bayani akan muhimmancin alkawari. Saboda haka ina zan hankalinmu, hakika ya kamata mu zamto masu ɗaukan alkawari da cika shi. Idan har mun ɗauki alkawari kamar yadda Allah ya faɗa mana, wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, lokacin da muka tabbatar mun yanke alkawari mun ɗaura shi, to fa wala tanqusul aymana ba'da tawkidiha, kar ya zamto cewa mun saba wannan alkawari bayan mun kulla shi mun tabbatar da shi. Idan har mun kulla mun tabbatar, to mu zartar da shi kawai lokacin shi idan yayi, saboda Allah shine majibincin lamarin dukkanin waɗanda suka shirya wani abu a tsakaninsu wanda ba su cika ba. Allah yana nan yana bibiyan wannan al'amari. Kuma mu sani lokaci yana nan da Allah zai ba mu labari akan abin da ya zamto muke aikatawa. Allah ya taimake mu.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة، إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة بما كنتم فيه تختلفون. Allah ya ce kar ku zamto daga cikin irin waɗannan mutanen, waɗansu al'ummatai ne wanda Allah ya yi su kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna fama da izza, sannan kuma suna fama da ƙarfi, ma'ana suna jin wani abu a tare da su.